Ta ɗan daɗe tana yawo a
To, aha. Ban taɓa kula da ita ba. Haka ne. La'alla ko to wani ne ya ɗauko daga can. Ba lallai ya zama mai wata manufa ba ne. Ƙarin neman fahimta yake. Yana da kasancewar yanzu waɗannan abubuwan a buɗe suke, mutane suna yawan tattaunawa a kansu. Ni dai kullum abin da nake gaya muku kuma bisidqin shine harkar nan ba za ta yi ba ilimi ba. Yau wannan sauraron da kuke, Allah saka da alheri, amma yana buƙatar ƙari akan sauraron kuma a yi karatu yadda ya kamata. Duk da kake da ƙwaƙwalwa, ba za ka riƙe duk abubuwan da ake a nan shikenan ka wadatu da duk wani abu wanda ba shi ba, ce shikenan ai kai kana ma riƙewa, ko littafi ma baka ma zuwa da shi, kawai duk ka gane komai. A lokacin da aka yi wannan darasin lallai haka ne, kila ma na mako, kila kai wata biyu da suka gabata da suka wuce, duk kila kana ma iya haddacewa komai, duk kalmomin da aka faɗa. Amma nan gaba tunda abu yana ƙara tsawo, yana ƙara tsawo, ana ƙara nisa, ba lallai a ce komai ka iya istihdarinsa da sauƙi ba. Yau kuma fitinan nan kana raye cikinta. Yauwa, yau wannan ya zo da magana, wannan ya zo da magana, akwai buƙatar kowa ya bazama ya yi ilimin nan. Yauwa, ba yadda za a yi a kare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jahilci ko hamasa kawai, kishi na zuciya, ba zai yiwu ba. Idan kana da hamasa ba ka da ilimi, za a rubuta ka. Ba wata bid'a da za a iya kada kai. Saboda babbar matsala ga mutumin da shi lam yata'assal fil aqidati sahiha shine tun farko ya gama kada kansa. Duk mutumin da aqidar Ahlus sunnan bai gama fahimtar ta ba, to fa zancen ya bata kariya fa bata taso ba. Yawwa, duk raunin mai bid'a zai iya bashi wahala, saboda shi usul ɗin da aka gina aqidar tasa ta sunna bai san su ba. An gane wannan abu? Haka darussan aqida tilas ne, ba magana sauƙi ba ne, lalle mutum ya tsaya sosai ya fahimce su. Allah sa mu fahimta, Allah ƙara taimakon addininsa. Alaikum salam.
Kamar shi Muhammad ɗan Abubakar
Na
da ya yi wannan miƙa kansa
na
duba da na haife shi
na
shi kuma ɗan ƙanwar Aisha shi zai dawwama a wuta ne ko a'a wa mashi wannan?
A'a, ba wanda ya zancen dawwama a wuta. Wannan kuma dawwama a wuta ya magana ce ta hukuncin Allah ne. Duk mutumin da yake ba kafiri ba ne, ba a yi masa hukuncin dawwama a wuta. Yawwa, amma ko da addu'ar Aisha ta ɓangaren Allah ya ƙona shi a wuta, Allah maɗauki bai gafarta masa ba, ya yi masa wannan azabar, azaba ce ta wadda za a yi masa iya wannan, kuma iya hannun da ta ai akan hannu ta yi addu'a. Allah in ya so ya yi masa azabar iya hannun kuma ya mai da shi aljanna, shikenan. Yawwa, ba wani abu, in kuma Allah ya so ya gafarta masa. Duka ba wani abu ne mai wahala wurin Ubangiji. To amma dai ni abin da dama kullum nake so mu ƙara fahimta, ku daina bari ana jan hankalinku da atifa da sentiment na taɓa Ahlul Bait da sauransu. Wannan dai yana da kyau kowa kar a taɓa shi. Ba mu da wato aƙida ta zalunci, la ga Ahlul Baiti la ga kowa. Yadda ba mu yadda a taɓa Ahlul Baiti ba, to sahabban ma kar a taɓa su. Mu a wurinmu duk gida ɗaya ne, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, duk ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ƴan makarantar jami'a sa ce. Sahabban nan sahabban waye ne? Sahabbansa ne. Ana kira, sun cancanci a kira su sahabban ne saboda sahabban sa ne shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahlul Baiti dangantaka ce ta jini, su kuma an danganta su ne su ma gawa ga shi dai manzon Allah. Don haka komai ya koma gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addinin ka yana gun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi zaka bi. Bin sa shine shiga aljanna, kin bin sa shine shiga wuta. Babu wani sahabi da za a bi shi sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan babu wani daga cikin Ahlul Baiti da za a bi shi sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci abu? Dole ne sahabi ya da'a ga manzon Allah, dole ne duk Ahlul Baiti su da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ya fi manzon Allah a cikin su, babu Allah a cikin su, babu mahalicci a cikin su, dukkanin su mabiya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma babu ma'asumi. Yau aqidar Shi'a ma'asumi isma ta Imamu nan duk ƙarya ce. Babu wani abu ma'asumi a cikin Ahlul Baiti banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka fahimci wannan zaka huta duk waɗannan abu, ba wanda zai bata maka lokaci ya rikita ka akan al'amuran da ba su kai wani wuri ba.
Aqidar Shi'a muhalhala ce, ba wani rikici a cikinta da za su zo su rikita mutum a kansa. In dai ka zauna kai karatu, ba wani abu da zai dame ka. Allah maɗauki ya sauƙi. Barakallahu fikum.